Ana magana kan abin da ya shafi Yahudu, duk da ban riski dukkanin ainihin muhadarat da suka gabata ba, sai dai ɗan abin da na riska daga baya ya ɗan ankarar da ni kan abin da ake tattaunawa kansa. In ana maganar Yahudu, to da ka zo cikin Alƙur'ani an riga an gama komai, sharrunsu da makircinsu da illarsu da kuma ɗan amfanin da suke da shi, don babu abin da za a ce 100 bisa ɗarinsa sharri ne, sai an samu alkhairi ko yaya ne. Domin Allah ya gaya mana cewa laisu sawa'a min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayatin lahi ana al-layli hum yasjudun. Cewa Yahudu, bayan an jero ayoyin da suka dinga zargin su da aibata su a baya, sai Allah ce ba fa falan ɗaya suke ba, ba suna tafiya kan gurbi ɗaya ba ne. Daga cikin ahlul kitab akwai wata al'umma wacce take tsayayya akan adalci, suna karanta ayoyin Allah sa'o'in dare suna masu sujudi. Ashe ba duka suka taru suka zama ɗaya ba. To amma game da ɓarna ta Yahudu, Alƙur'ani ya ware wasu ayoyi ƙwara biyar waɗanda ya magana kansu ta bai ɗaya, wanda na cikin Suratu Al-Isra daga aya ta 4 har zuwa aya ta 8, wanda insha Allah ta'ala waɗannan ayoyin su nake ganin zan karanto in faɗi bakin gwargwadon abin da Allah ya fahimtar da ni na fahimta mana ma'anarsu a nan cikin. Insha Allah ta'ala za a ƙara fahimtar wasu abubuwa insha Allah. Aya ta farko, Allah ta'ala ke ce da mu: wa qadaina ila bani isra'ila fil kitabi la tufsiduna fil ardi marratayn wa la ta'alunna uluwan kabira. Wannan qada'u ne. Idan aka ce Allah ya yi hukunci, to babu wanda ya isa tayar da wannan hukuncin. Abinda duk Allah ya hukunta sai ya tabbata. Allah ya ce to mun riga mun hukunta ma bani Isra'il fil kitabi, a cikin littafin da ke wajenmu a rubuce, Lauhul Mahfuz, an rubuta, babu wanda ya ya goge, cewa latufsidunna fil ardi marratayn, za ku yi ɓanna a ban ƙasan nan, ɓannar da ta amsa sunanta ɓanna, wadda duniya za ta tabbatar da cewa ɓanna ce, so biyu. Idan muka kalli abin da ke faruwa yanzu a Falasɗin, kai tsaye duk mai hankali a jikinsa ya san cewa ta'addanci ne ake, ɓanna ce, an san cewa zalunci ne ake yi. To Allah ta'ala ya ba su wannan daman cewa za su yi har sau biyu, wala ta'alunna uluwan kabira. Allah ta'ala ce za ku samu ɗaukaka, ɗaukaka wacce take babbar ɗaukaka, ba wanda zai iya kai ku a wannan matsayin. To idan an yi wannan, fa'iza ja'a wa'adu ulahuma ba'athna alaikum ibadan lana uli ba'sin shadidin fajasu khilal ad-diyar wa kana wa'adan maf'ula. Allah ta'ala ya ce idan alkawarin ɗaya daga cikin ɓannan nan guda biyu ya zo, to za mu tayar da wasu bayi na musamman daga ɓangarenmu, ma'abota tsananin zafi da yaji, za su dinga bibiyan Yahudawa lungu da saƙo, kwararo, ko ina suka shiga sai sun bi su, sun zaƙulo su, sun ladabtar da su kan ba daidai da suka aikata ba. Allah ta'ala ke cewa wannan wakana wa'adan maf'ula, wannan alƙawari ne abin aiwatarwa, dole dole sai ya faru. Allah ta'ala ya ce to idan hakan ta faru, thumma radadna lakumul karrata alaihim wa amdadnakum bi amwalin wa banina wa ja'alnakum akthara nafira. Sa'annan za mu sake ba ku dama akan waɗancan da suka rinjaye ku a baya. Wa amdadnakum bi amwalin, za mu ƙarfafe ku da dukiya, wa banina, da 'ya'ya, waja'alnakum akthara nafira. Sannan za mu sanya ku ku ne mafiya dangi, ku ne mafiya jama'a, ku ne mafiya goyon baya. Irin yau da kawuna sai kaga duniya baki ɗaya ta raja'a tana goyon bayan su. Dukkanin wasu ƙasashe na duniya da ake sa ran za su iya ba da gudunmuwa su taka ma ɓannar birki, to suke ingiza tayanta zuwa gaba cewa a ƙara yi, ba a ma yi komai ba. Kenan 'ya'yan dangi ne, inda duka bibiya nasu ne. Amerika kan uwar gami, hatta shugaban nata Joe Biden ta tabbata ƙarar cewa ba Yahudi ne, jinin Yahudawa ne. Kuma shugaban da ke kula da harkar tsaro ta Amerika ba Yahudi ne, jinin Yahudawa ne. Ta ina kake sa ran adalci zai fito daga wannan ɓangaren? Duk inda ka kasa a duniya, babu wani ɓangaren da babu su, kuma suna kama wuri ne mai maiƙo wanda dukkanin wanda zai yi hidima a ƙarƙashin wurin sai ya karɓi saƙo ta ɓangaren su. Kenan wannan Alkawari da Allah ya ɗauka cewa zai dawo masu da dama, wannan ita ce damar da aka ba su a yanzu. Suna taka rawarsu irin yadda suka so, suna jan zarensu irin yadda suka ga dama, amma muna fata insha Allah ta'ala zaren ya kusa tsinkewa. Sannan Allah ta'ala ke ce da su: in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'atum falaha, fa idza jaa wa'dul akhirati liyasu'u wujuhakum wa liyadkhulul masjida kama dakhaluhu awwala marratin wa liyutabbiru ma alaw tatbira. Idan alƙawarin nan na ƙarshe ya zo irin wannan lokacin kenan, muna fata Allah ta'ala ka sa ya zama yanzu ne. Lalle idan wannan alƙawarin ya zo, kuka ƙara yin ɓarna ta musamman, to wasu bayin namu za su zo, waɗanda za su zo ne liyasu'u wujuhakum, dan su bakanta fusakunku, su bakanta maku rai, su munana maku, waliyadkhulul masjida, kuma dan su shiga wannan masallacin na Qudus, kama da khaluhu awwala marratin, kamar da suka shige shi farkon fari. Yahudu na so ko ba sa so, duniyar kafirai ko duniyar kafirci tana so ko ba ta so, wannan masallacin sai ya dawo hannun ahalin lahi insha Allah ta'ala. Waliyadkhulul masjida kama da khaluhu awwala marratin, dan su shiga wannan masallacin kamar yadda suka shige shi a farkon fari. Waliyutabbiru ma alau tatbira, kuma dan su rushe dukkanin abin da suka iske an gina na ɓanna, rusawa ta musamman. Sai Allah ta'ala ke ce da su a aya ta ƙarshe: asa rabbukum an yarhamakum wa in udtum udina wa ja'alna jahannama lil kafirina hasira. Idan wannan darasi da ake laƙana ma Yahudawa a yanzu, Allah ta'ala ya ce duk da haka Ubangijinku yana dab da ya maku rahama ya ji kanku. In ahsantum ahsantum li anfusikum, idan kun kyautata to lalle kun kyautata ma kawunanku ne, wa in asa'atum falaha, idan kun munana to sakamakon munin akan ku ne za a dora. Amma dai kowa ya kamata ya san cewa wa kana jahannama waja'alna jahannama lil kafirina hasira, mun sanya jahannama ita ce shimfiɗa ga waɗanda suke kafirai. Lalle shakka babu, Yahudawa ba'adinsu, ko in ce kasansu mafi tsoka, fanɗararru ne waɗanda ba Allah suka sa gaba bal duniya suka sa gaba. Domin a tsari na Yahudu zai iya bada mutum 1000 a bashi rayuwa guda ɗaya, domin a tunaninsa shine shi kaɗai ne mutum, duk wanda ba shi ba yana kallonsa ba mutum ba ne. Ayoyi sun zo daban-daban a cikin Alkur'ani, babu lokaci, sai dai me dukkanin wanda yake mai bibiya ya je ya bincika zai ƙara gane sharrin Yahudawa, musamman idan ka ba Alkur'ani. A duniya babu littafin da ya ma Yahudu tonan silili irin Alkur'ani. Mutanen da aka masu gata, abinci ake sauka masu daga sama, abinci soyayyen nama alaji, ga zuma ga ruwa, amma suka butulce suka ce a ba su dama su je su yi noma. Kaga in ba da kaskanci da wulakanci alaji, kana zaune kana ci kana sha kana jin daɗin ka ce a baka dama ka je ka fito ka nema da kanka. Wannan shine kaskancin da Allah ta'ala ya jarraba Yahudawa da shi. Fata Allah ta'ala ka ƙara karya Yahudu da Yahudawa. Ya Ubangiji ta'ala, dukkanin masu goyon bayan su a duk inda suke, Allah ka karya mana su. Allah ka ba wa Falastinawa nasara akan wannan jihadi da suke yi. Ya Ubangiji ta'ala, zalunci ne, ka san zalunci ne, ƙarar duniya ta sani, amma an take. Allah kai ɗin mai iko ne akan komai, Allah ka nuna mana ikonka. Daga ƙarshe ina addu'a ta fatan alkhairi ga dukkanin waɗanda suka assasa wannan zama, musamman babban jagora na Afirka ko in ce na duniya, Sayyid Ibrahim El-Zakzaky. Muna addu'a Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya, Allah ya amintar mana da shi a duk inda yake, albarka Alƙur'ani. Sai kuma wanda yake jagora mu'assis a nan jihar Katsina, wanda duk wanda ya karɓa wannan da'awa ta hannunsa ne, Sheikh Yaqub Yahya. Muna addu'a shi ma Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ƙara masa imani. Yan uwa da suke tare da shi ake ta gwagwarmaya ba dare ba rana, Allah ka dubi lamuransu, ka wafaƙar da su akan daidai. Wannan zama abinda duk aka kashe an yi shi ne don neman yardar ka. Allah ta'ala ka ninninka ka mayar da adadin da bashi da adadi. Wanda duk ya zo wannan wuri, Allah ta'ala ka mayar da shi gidansa lafiya. Muna fata Allah ka ƙara zaune da mu lafiya, Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi, Allah ka faranta rayukanmu, ka yayi mana baƙin ciki. Wannan yanayi na rashin tsaro da muke fama da shi, Allah laifinmu ne, mun tuba, Allah ka yafe mana, Allah ka yaye mana, Allah ka ɗauke mana. Wannan yanayi na yunwa da kunci da talauci da muke fama da shi, Allah ka sani.
Wasu ne da gayya suke ƙoƙarin jefa mana wannan, kuma suka so ko a suka jefa mana, kuma suke so su ga mun tabbata a ciki. Allah ka nuna masu gajiya wasu. Allah ka faranta rayukanmu. Allah ka ƙara shirye da mu, matanmu da 'ya'yanmu Allah ƙara masu shiriya. Allah ka mana arzikin cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.